Ta gaya wa mahaifinta Annabi Shu'aibu. Annabi Shu'aibu ya yi umarni gare su cewa duk dabbar da aka haifa a bana mai rodi-rodi, ma'ana mai rodi-rodi, mai dabbar kala-kala, na mai kala-kala, to nasu ne. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan shekaran Allah ya umarci Annabi Musa ya daki sandansa, wannan sandan da ya gade ta a hannun, da ya samu a hannun Annabi Shu'aibu da Annabi Adamu. Allah subhanahu wa ta'ala mai umarni da ya daki korama inda dabbobin suke shan ruwa. A wannan lokacin ya daka, dabbobi suka sha ruwa. A shekaran dabbobi suka yi ta haihuwa biyu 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 biyu, har Annabi Shu'aibu ya fahimci cewa lallai akwai abin da Allah ya ke nufi da tara Annabi Musa arziki akan wannan. Bi izni abiha, da izinin babanta, na Misra, zuwa garin Misra. Anasa absara min ba'id min janibi turi nara. Annabi Musa lokacin da suke cikin tafiya da wannan iyalan nasa, sai suka ɓace hanya. To suna cikin tafiya, Annabi Musa anasa min janibi turi nara, sai ya tsinkayo wuta daga nisa. Ya tsinkayo wuta daga nisa min.